Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da kuwa cikin cikakkun labaran dare. Farko ga kanin su. Rundunar sojin Najeriya ta ce an hallaka 'yan ta'adda sama da 8,000 tare da kama wasu sama da 11,000 a shekarar 2024 da muke ciki. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce jami'an soji sun hallaka farar hula 10,000 da suke tsare da su. A yau Alhamis kwamitin Majalisar Dattawa da aka kafa kan dokar haraji ya fara wata ganawa da babban akanta na ƙasa. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo Najeriya bayan ziyartar ƙasar Faransa da Afirka ta Kudu. Jami'an 'yan sanda a jihar Zamfara sun ce mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne suka dasa abin fashewa da ya yi sanadiyar hallaka mutum guda tare da jikkata wasu a jihar. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana, wato cikakkun labaran dare. A yau dai muna Alhamis, 2 ga watan Jumada Akir shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 5 ga watan Disamba shekarar 2024 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkunsu da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo ƙasar bayan shafe mako guda a ziyarar aiki. Tinubu ya fara zuwa ƙasar Faransa bayan da shugaban ƙasar Emmanuel Macron ya gayyace shi. Daga bisani kuma Tinubu ya zarce ƙasar Afirka ta Kudu inda nan ma ya gana da shugabannin. Shugaba Tinubu ya dawo tare da mai ɗakin sa Sanata Oluremi Tinubu, wadda tana daga cikin 'yan tawagarsa. Sun sauka a filin sauka da tashin jiragen sama na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin tarayya Abuja da misalin ƙarfe 9:10 na daren jiya. Sannan sun samu tarba daga shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin tarayya Femi Gbajabiamila da mashawarcinsa kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu da ministan wato Abuja Nyesom Wike. Tinubu ya tafi ƙasar Faransa a ranar 27 ga watan Nuwambar da ya gabata, kuma daga bisani suka zarce zuwa ƙasar Afirka ta Kudu. A yau Alhamis kwamitin da Majalisar Dattawa ya kafa kan dokar haraji wanda za a yi wa kwaskwarima suka gana da babban akanta na ƙasa. Mataimakin shugaban Majalisar Dattawa Barau I Jibrin ne bayyana haka bayan kafa kwamitin. Majalisar ta kafa kwamitin ne ƙarƙashin jagorancin shugaban marasa rinjaye a majalisar Sanata Abba Moro na jam'iyyar PDP. Kwamitin zai wato ya tattauna batun sabuwar dokar haraji da kuma yadda mutane ke cece kuce a kansa. An kafa kwamitin a wani zama da majalisar ta yi a jiya Laraba domin duba a kai. A cewar Barau, kafin gabatar da wannan ƙuduri akwai ayyuka da suka shafi ƙasa wanda yake gabansu, daga ciki har da taɓarɓarewar tsaro. A sakamakon haka majalisar ta jingine batun har sai an kammala bincike a kansa. Wasu daga cikin mambobin haɗaɗɗiyar ƙungiyar sojin da suka yi ritaya sun rufe ofishin ma'aikatar kuɗi ta ƙasa yau a Abuja bisa gaza biyan su haƙƙoƙinsu. Sabbin jami'an sojin sun ce ba a biya su kashi 20 zuwa 28 na ƙarin albashin da aka yi daga watan Janairu zuwa Nuwamba da ya gabata ba. Tsaffin sojin sun fito daga wurare daban-daban tare da zargin gwamnati wajen gaza biyan su haƙoƙinsu. Daga ciki akwai kuɗin fanshon su, kuɗin rage arɗaɗi, alawus alawus da ƙarin kuɗin fansho da aka yi musu. Idan za a iya tunawa, a watan Disamba shekarar 2023 Majalisar Dattawa ta ƙaddamar da bincike, wato ta ƙaddamar da kwamiti domin yin bincike akan hukumar fansho ta sojin da suka kammala aikinsu bisa ƙorafe-ƙorafe da suka yi yawa a kai. Shugaban kwamitin Olamilekan Adeola shi ne ya sanar da haka yayin gabatar da kasafin ɓangaren tsaro bayan da aka ƙaddamar da kwamitin.
Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun yi garkuwa da mutane tara, ciki har da kansila a jihar Kogi. 'Yan bindigan sun shiga ƙauyen Oda Ape da ke ƙaramar hukumar Kabba Bunu a jihar, sannan suka sace mutanen. Lamarin ya faru ranar Laraba mako guda, wato ranar Laraba mako guda kenan da aka yi garkuwa da wasu mutane uku a ƙauyen. Rahotanni sun ce an yi garkuwa da mutanen daga wurare daban-daban na ƙauyukan. Da zuwan 'yan bindigan kuma suka fara harbe-harbe da ya sa suka tsorata mutane, wanda hakan ya sa suka samu damar yin garkuwa da mutanen. Al'ummar yankin sun yi kira ga jami'an tsaro da su yi wani yunƙuri domin daƙile ci gaba da faruwar haka a nan gaba. Sai dai zuwa yanzu babu wasu mahukunta da suka magantu a kan lamarin har zuwa lokacin da muke kawo muku wannan labari. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Labaran zai dora bayan mun karɓi saƙon tallaku da mu.
Bayan aikin farfaɗo da ita, an inganta ta tare da zamanantar da ita yadda za ta yi gogayya da ƙasashen duniya. Shakka babu, dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal babbar nasara ce kuma alheri ne ga 'yan Najeriya. Shekaru kusan 6 matatar ta kwashe ba tare da tana aiki ba, sai gashi gari ya waye, duhu ya yaye, zancen wahalar mai a Najeriya na neman zama tarihi ba da jimawa ba. A ranar Talata 26 ga watan Nuwamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Fatakwal bayan aikin gyaranta da aka yi. Matatar dai na tacewa tare da fitar da man fetur, kalanzir, gas da sauran sinadaran da ke cikin gurɓataccen mai. Tuni ta fara ɗorawa masu dakon mai domin yin jigilarsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya. Babu shakka, baki har kunne, lokacin wadatar mai ya zo, wahalarsa na neman zama tarihi. Al'ada ce dai ta kasuwa, matuƙar abu ya yi yawa, farashinsa na yin ƙasa warwas. A halin yanzu dai kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ƙarƙashin jagorancin haziki Malam Mele Kyari sun dukufa domin farfaɗo da sauran matatun mai na Warri da Kaduna. Na san zuwa yanzu 'yan Najeriya sun san wajen da kuɗaɗen da aka janye na tallafin man fetur ke tafiya. A sakamakon irin namijin ƙoƙarin da kamfanin ya yi ne ma shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya jinjina wa kamfanin tare da shugabansa Malam Mele Kyari, wanda ya tashi haikan har sai da ya tabbatar aikin ya kammala cikin nasara. Ba da jimawa ba, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL zai kammala aikin sauran matatun biyu na Kaduna da Warri. Tabbas 'yan Najeriya za su dara, yanzu za a yi adabo da wahalar man fetur a ƙasa. Godiya ga kamfanin NNPCL, godiya ga shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Wannan saƙo ne daga Inkishin ƙasa.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV. To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 07060859911 ko 08096399266. Yanzu labaran zai ci gaba. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta ce mutanen farar hula 10,000 da ke tsare wajen sojoji ne suka mutu a sakamakon gallazawar da jami'an suke musu. Ƙungiyar ta ce mutanen sun mutu a yankin arewa maso gabashin ƙasar tun bayan da aka fara rikicin Boko Haram. Babban daraktan ƙungiyar Isa Sanusi ne ya bayyana haka yayin ganawa da manema labarai a Maiduguri, babban birnin jihar. A cewar shugaban, sun je jihar Borno ne domin tunatar da gwamnan kan batun domin ɗaukar mataki da kuma yin adalci a kai. Sannan ƙungiyar ta shigar da ƙara a gaban kotun wato hukunta masu manyan laifuka ta duniya Ya ce halayyar da jami'an sojin suka nuna akwai take haƙƙin ɗan adam da cin zarafi, musamman a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Ya ƙara da cewa ƙungiyar Amnesty International na tattara bayanai na laifuka da gwamnati ta yi ko jami'an tsaro ko kuma manyan hare-hare da aka kai wa farar hula a sassa daban-daban na duniya. Ƙungiyar ta ce ta gano cewar jami'an sojin Najeriya na aikata laifuka da suka hada da kisan kai, take haƙƙin al'umma da cin zarafi, fyaɗe da kuma azabtarwa. Zuwa yanzu dai ta gano cewar mutane 10,000 ƙungiyar ta ce wato jami'an sojin sun hallaka waɗanda farar hula ne wanda suka fara tsare da su a wajensu. Rundunar 'yan sanda a jihar Zamfara ta ce mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne suka dasa abubuwan fashewa da ya yi sillar mutuwar mutum guda a jihar. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Muhammad Shehu shine ya bayyana haka. Abubuwan fashewan sun fashe ne a wasu ƙauyuka da ke gundumar Ɗan Sadau a ƙaramar hukumar Maru ta jihar Zamfara. Muhammad Shehu ya ce abin fashewar da ya tarwatse a ƙauyen 'Yar Tasha da ke hanyar Ɗan Sadau ya hallaka mutum guda tare da jikkata wasu mutum uku. Ya ce lamarin ya faru a jiya Laraba da misalin ƙarfe 8 na safe yayin da wata motar haya ta ɗauko mutane da nufin kai su garin Ɗan Sadau. Kwamishinan ya ce mayaƙan ƙungiyar Lakurawa ne suka dasa abin fashewar a hanyar. Sai dai ya ce mayaƙan na hanyar su ta tserewa ne zuwa dajin Birnin Gwari na jihar Kaduna bayan matsin lamba da suke samu daga jami'an soji. Wannan dai shine karo na biyu da aka samu fashewar abin da ake zargi bam ne a hanyar Ɗan Sadau ta jihar Zamfara. Ko da cewar wasu rahotannin sun ce mutanen da suka mutu sun zarce guda. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta samu nasarar hallaka 'yan ta'adda 8,034 tare da kama wasu 11,623 a sassa daban-daban na Najeriya. Rundunar ta ce ta samu nasarar ne a shekarar 2024 da muke ciki. Sannan an kwato gurɓataccen mai da ya kai kimar kuɗi naira miliyan 57,000 da miliyan 52,218,551. Haka kuma akwai mutane 6,376 da aka wato kuɓutar daga hannun masu garkuwa da mutane. Daraktan yaɗa labarai na helikwatar tsaro Manjo Janar Edward Buba shine ya bayyana haka a yau Alhamis a Abuja. Buba ya bayyana yayin taron manema labarai cewar wato an samu nasarar ne cikin shekara guda. Sannan akwai makamai 8,216 da aka kuɓutar da harsashi 211,459 daga hannun 'yan bindiga. Daga cikin bindigun da aka samu akwai ƙirar AK-47 guda 453 da wasu ƙirar gida guda 1,123. Ya ce jami'an sojin na aiki tukuru domin tabbatar da tsaro a lungu da saƙo na Najeriya.
Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
To a yanzu haka ƙarfe 8 da mintuna 53 agogon ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.